Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
My Bestie's Husband kashi na 5. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe, ku yi mana like, tare da sharing. Wannan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarukan da muke kawo muku a kan lokaci. A shirinmu da ya gabata mun ji cewa da ƙyar ta janye daga jikinsa, ta durƙusa a ƙasa tana kama ƙafarsa cikin kuka ta ce, "Don Allahu huwar Rahamanu, Jafar Wakil, ka daina bibiyata, ka janye wannan mugun nufin naka a kaina. Wallahi ka ɗauko hanyar ruguza min rayuwata ne, Filis Jafar, na yi maka alƙawarin ko wani lapsus ke ga bestina, wallahi da ƙarfin buwayar Ubangiji za ta gyara, ni dai ka rabu da ni. Allah matuƙar a ce babu wani namiji bayan kai da ya saura a duniya, to gwara na aminta na gama rayuwata babu aure." Muka ji ya yi murmushi ya durƙusa ya sanya hannu ya kama hancinta yana murmushi ya ce, "Ni kuma ko duk duniya mata ne, yanzu ke kaɗai nake muradi matsayin mata. Wallahi tallahi matuƙar baki amshi buƙatata ba, to kuwa za ki yi wa bestinki asarar igiyar aurenta." A nan ne muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ɗora. Da wani irin mugun sauri ta ɗago ta kalle shi, ya miƙe tare da ɗaga mata gira ya ce, "Wannan shine matakin ƙarshe da zan ɗauka in dai burina ya kasa cika. To zan rusa farin cikin kowa Rafi'a, kin sani, kin san na sani, aurena da ke ba haramun ba ne. Shin bayan Allah da manzansa wa kike so ki burge? Wa kike son farantawa da za ki yi wa kanki asarar masoyi?" Kallonta ya yi na ɗan lokaci kafin ya haɗiye wani mugun yawo mai zafi ya ce, "Dole cikin sharuɗana idan na kira ki ki ɗaga, idan kika ƙi na rantse da kaɗaitar zati sai na dawo miki da ƙawarki gida domin ba ta da wani amfani a gurina. Ba ita nake buƙata ba, ke nake buƙata. Haba, haba Rafi'a, shin wai ma kin taɓa jin inda aka yi ma namiji dole ne? Ni fa a duniya ke na fara so, ta yaya zan yi saki da dama ta ta kubce mu?" Bai jira cewarta ba ya juya sai da ya je ƙofar hall ɗin ya juyo ya ce, "Zan kira ki anjima, ki kula da kanki." Yana ficewa ta zube a gurin cikin toshewar ƙwaƙwalwa da rashin madafa, tabbas tana cikin ha'ula'i, ta ma kasa tuna abin yi. Sai jujjuya biro take yi idonta hawaye na ta tsirara, tana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Kwantar da kanta ta yi saman kujera tana jin wani zazzaɓi yana sakko mata. Ita dama ba ta iya sanya damuwa a ranta ba, yanzu za ta fige ta lalace. Tana nan zaune kamar hoto, ba ta san sanda hall ɗin ya cika da mutane ba. Sai ji ta yi an dafa ta, ta ɗago idanunta da yi jajir saboda kuka ta sauke su a kan Nina. Nina ta ce, "Na ga mayanki ya fita, da me ya zo?" Numfashi ta sauke ta ce, "Ya aka ya san inda nake?" Shafa kai Nina ta yi ta ce, "Guy ɗin ne, kwarjininsa ya isa, yanda baka isa ka raina masa hankali ba. Wallahi tambayar ke aka zo aka neme ki ba a ganki ba. Shi ne ya ce a samo masa wadda take da kusanci da ke. Shi ne aka zo aka kira ni, ina zuwa na raina kaina, ashe ma Prince Jafar ne. Tab, ai kuwa kina ruwa. Don wallahi soyayya da 'ya'yan sarauta bala'i ne. Wallahi baƙin naci ke gare su in dai suka furta suna son ka. Amma idan aka samu akasi ba su son ka, ai ka kaɗe har ganyenka." Fasali ta sauke ta share hawayenta ta miƙe saboda ta haƙiƙance komai ma yau ba za ta gane ba. Wani gadin ta nufa ta samu guri ta zauna ita kaɗai ƙwal, kowa yana gurin ɗaukar darasi. Ita kuma zuciyarta tana ta kaiwa da kawowa wajen tunanin mafitarta akan wannan sarƙaƙƙen al'amarin da ya tunkaro ta babu shiri. Tunda ta zauna ta kasa samawa kanta mafita. Ji ta yi gaba ɗaya makarantar ta ɗaukar mata wani masifaffen zafi, idan ta ci gaba da zama komai zai iya faruwa da ita. Wannan tunanin ya saka ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauki handbag ɗinta da kuɗaɗenta ta fice ba tare da ta bari Nina ta ganta ba. Ta samu shatar mota har Azare, babu zato kawai Ammi sai ganinta ta yi. Anti Murja ta miƙe ta tare ta tana cewa, "Subhanallahi, uwar manya, me ya same ki a goshinki haka?"
Faɗawa ta yi jikinta ta rushe da kuka, ta kasa furta kalma ɗaya, hakan ya sa ta jata suka shiga ciki. Ammi ta miƙe ta bi bayansu, kanta ta ɗora a saman ƙafar Ammi ta ce, "Ammi." Amsawa Ammi ta tana shafa kanta tare da zame mata ɗan kwalinta ta ce, "Kina sona, Ammi?" Mamaki tambayar ta basu, suka kalli juna. Anti Murja ta ce, "To uwar manya, waye zai ce baya son ki? Wallahi muna son ki." Ajiyar zuciya ta ce, "Me yasa yake son kashe ni da kalamansa?" Abin ya ɗaure musu kai, haɗa baki suka yi, "Waye?" Kuka ta sake sawa ta ce, "My bestie's husband." A razane suka ɗago dukkansu suka ce, "Me ya yi miki?" Cikin matsanancin kuka ta yi musu bayanin komai. Ammi ta ringa sallallami tana tafa hannu, inda Anti Murja ta yi shiru ita ma tana mamakin wannan tashin hankali. Ɗagowa Anti Murja ta ce, "No wonder biri ya yi kama da mutum. Wallahi tun ranar da ya zo ya kai ki makaranta na fahimci wani abu, gashi kullum sai ya zo ya gaida abbanku." Ammi ta ce, "Tabɗi, amma wannan yaron ya kai mara kunya. To ya sake ta mana, ba kansa zai wa asara ba, sha sha sha, ya ɗauka ke sakarya ce da za ki biye masa ku ci amanar aminiyarki har da wani aure, a'a da uban aure yake son ki." Faɗa Ammi take ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, kamar ta ari baki tare da yi wa ‘yar tata kashedi mai ƙarfi da nasiha, sai da ta ga hankalinta ya ɗan kwanta sannan ta ce, "Kira min shi na tsawatar masa." Ɗaukar wayar ta da murnarta za ta kira shi, Anti Murja ta yi saurin riƙe hannunta ta ce, "Amma Hajiya, kin san cewa hakan ba haramun ba ne ko?" Numfashi Hajiya ta sauke ta ce, "Na sani ƙanwa, to amma kuma ai kunya tana sa karɓar halal. Yanzu idan muka yi sake maganan nan ta fita, da wani ido zan kalli Hajiya Sahura, ita kuma Rafi'a da wani ido za ta kalli Ni'ima? Haba, tofin alatsi nan ma duniya kaɗai ya ishe mu. Balle kuma ga wannan amincin da ya zama zumunci, ni kan gara a take abin tun anan, namiji ba kunya ce da shi ba." Duk yadda Anti Murja ta so hana Hajiya Ammi kiran Jafar ta ƙi, ta ɗauki wayar Rafi'a, ta ɗauki lambarsa ta kira shi. Jin muryar babba ce ya sa shi saita nutsuwarsa yana kallon Muhsin ta ce, "Sunana Hajiya Amina, ni ce mahaifiyar Rafi'atu. Yanzu ta dawo min a hargitse tana kuka, har ma da alamar zazzaɓi a jikinta take faɗa min abin da ke faruwa. So don Allah a daina wannan wasan Jafar, ba shi da amfani, zai taɓa musu zumunci. Ka san mata da kishi." Numfashi ya sauke tare da sake saita muryarsa ya ce, "Ba wasa ba ne Ammi, iyakar gaskiya kenan. Wallahi ba zan iya haƙura da Rafi'a ba, saboda ita nake so, ƙaddara ce kawai ta bani ƙawar." Katse shi Ammi ta yi da tsawa ta ce, "Kar na kuma ji, ba na son shirme. Kai ma ashe sakare ne, haba Jafar. Ya za ka bari shaiɗan ya yi tasiri haka a kanka? Ina za ka kai haƙƙin raba zuciyoyi biyu, Rafi'a da Ni'ima? Abotarsu tun suna ƙananu, girma da bambancin ra'ayi da saɓawar halaye bai sa sun rabu ba, sai kai ne za ka nemi raba su. To in dai dama burinka kenan rabawar, kafin ka raba ni na raba Rafi'a ta bar matarka har abada." Saurin kallonta Rafi'a ta yi ta ce, "Ammi." Hannu ta doka mata a baki ta ci gaba da cewa, "Saboda haka ka kiyaye min ‘yata, ba kai babu ita har gaban abada. Soyayya ta haramta a gare ku ko babu ran Ni'ima balle tana raye." Yana son yin magana amma fir Ammi ta ƙi bashi dama, ta kashe wayarta tana tsaki, ta dubi Rafi'a ta ce, "Ke kuma ki sa wa zuciyarki salama, ki janye wa Ni'ima har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Dama ba wai son naki yake ba, so yake ya raba ku. Shi ne ya ɓullo ta nan, saboda haka ki yi cooling mind ɗinki, kin ji?" Jinjina kai ta yi ta miƙe ta yi wanka ta dawo ta kwanta, wayarta ta yi ringing tana dubawa. Daga sabuwar namba da yi ta kiranta jiya ce, ta kashe wayar gaba ɗaya ta yi kwanciyarta. Bacci ya ɗauke ta, ko babu komai zuciyarta ta samu nutsuwa. Bacci ta yi sosai har yamma da ke ba ta sallah ta tashi ta sake wanka, ta zarki ta fice ta tafi gidan yayarta Razika. A can ta ƙarasa yinin sai dare ta koma gida ta ci abinci ta kwanta, zuciyarta ta samu nutsuwa. Tunaninta yana ba ta maganar da Ammi ta yi masa zai sa ya janye. Buɗe wayarta ta yi, saƙon farko da ta gani yana yawo a kan sensor ɗin ta buɗe. Shi ne ya rubuta mata, "Wahala, zagi, duka, ɗauri da gidan yari ba zai sa zuciyata ta haƙura da ke ba. Rafi'a, ina nan a kan bakana, ina son ki kuma auren ki zan yi, ki haifa min kyakkyawan bebi kamar ki.
Bata gama karantawa ba kiran bestinta ya shigo, gabanta ya ba da wani ras. Ta dai daure ta ɗaga ta kara a kunnenta ta ce, "Bestie, da daren nan haka?" Kuka ta ji ta fashe da shi ta ce, "Na shiga uku Rafi'a, Jafar ya sake ni, wallahi ban san me na yi masa ba." Bata san sanda ta hantsulo daga gadon ba ta ce, "What? Garin yaya?" Kuka ne ya hana Ni'ima magana, sai da ta yi ya ishe ta ta ce, "Wallahi ban sani ba. Ni dai ƙalau muka rabu da shi, kawai na ga ya dawo yana huci, ya shiga ɗakina ya kama haɗa min kayana. Na biyo su ina tambayarsa, kawai ce min ya gida zan je na huta, idan ya dawo daga Abuja zai neme ni. Ina ta murna ta muka fito, sai da ya kawo ni gida ya zaro kuɗi ya bani, kin san ni da kuɗi kamar mai jin yunwa da abinci. Na karɓa na yi godiya, sai ya zaro takarda ya miƙa min yana murmushi. Na ce ta me? Buɗar bakinsa sai ce min ya katangar da ke neman ƙetare masa cikar burinsa, ƙila idan ya nesanta ta da ni ya samu muradinsa. Yana faɗar haka ya ja motarsa ya fice daga gidanmu, ya bar ni tsaye ina duba na ga saki ɗaya ya rubuta mu, wallahi yanzu haka ina asibiti Rafi'a, wai ashe yanke jiki na na faɗi. Ya zan yi Rafi'a, ina son mijina, me yasa ya yanke min wannan hukuncin? Sosai Rafi'a take kuka tana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil a ranta, tana jinjina girman rashin mutuncin Jafar, ashe da gaske yake zai iya sakin bestinta, to me laifinta da zai huce fushinsa a kanta, ya sa wa aurenta rauni. Ta tafi wannan tunanin ta ji Ni'ima ta ce, "Rafi'a, ki yi wani abu don girman Allah. Ya ƙi ɗaga wayar kowa na gidanmu, ƙila ke ya ɗaga take, please Rafi'a ki taimake ni, kada Jafar ya min nisa. Wallahi ba zan iya rayuwa da wani namiji ba shi ba." Numfashi Rafi'a ta fusgo ta ce, "Okay, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin komai ya daidaita. Please ki daina kuka haka, kada wani ciwon ya shige ki, bari na ji ko zan same shi." Kashe wayar ta yi cikin ɗimuwa da gushewar hankali, ta taƙarƙare ta runtuma ihu, abin da ya ja Ammi da Anti Murja suka shigo ɗakin a guje, har suna harɗewa suka tarar da ita riƙe da kai, tana ganin su ta tashi tana jifa da abubuwa tana cewa, "Na shiga uku na Rafi'a, Allah me yasa ka min haka? Ya sake ta, Jafar ya sake ta a kaina, me yasa ya aikata haka?" Riƙe ta Ammi ta ce, "Ya sake ta fa kika ce." Daga kai ta yi ta ce, "Wallahi yanzu ta kira ni tana kuka take faɗa min. Ammi ya zan yi ne, ni bestie tana son mijinta, shi kuma yana sona. Wallahi ko mijina take so zan iya sallama mata shi, balle nata ne. Ni ina zan sa kaina, ina zan fara ne?" Zaunar da ita Ammi ta yi ta ce, "Kai ni ban taɓa jin masifa irin wannan ba. Wannan wani irin international ɗan iska ne. Duk wata hanya ta maslaha kulle ta yake, kuma yana sane yake kulle ta." Numfashi Anti Murja ta yi ta ce, "Dama sai da na ce kada ki kira shi. Hajiya yanzu gashi an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Kuma babu mai gyara wannan ɓarnar sai Rafi'a. Daga nan ne zuciyar mutane za ta fara rawa, a fara tunanin wani irin matsayi ne da ita a gurinsa. Da iyaye za su kasa sa shi abu, ita ta sa shi. Kin ga sai a shiga komar bincike, da an binciko gaskiya shikenan abu ya lalace." Kuka Rafi'a take yi kamar ranta zai fita, ita kam Ammi abin ya girmi tunaninta, dole ta fice daga ɗakin. Anti Murja ce ta yi ta rarrashinta. Ba ta gama yin shiru ba wayarta ta fara ringin, ta ɗauko da sauri. Lambar Muhsin ta gani cikin zaƙuwa ta ɗaga. Ya haka suka tambayi juna tare. Ta ja numfashi ta ce, "Me yasa abokinka zai min haka? Me yasa ya yi wa soyayyar Bastina irin wannan mugun butulcin? Me yasa zai sanya rayuwarta a kwale-kwalen masifa? Wannan wace irin lukutar jaraba ce Muhsin? Ya Jafar yake so na yi ne? Wallahi kaina ya kulle, na rasa ina zan sa kaina. Ko babu ni'ima Jafar bai yi min ba a matsayin miji, balle tana tsakani. Ta yaya yake son na tunkari wannan muguwar masifar da ya jefa ni a ciki?" Fasali Muhsin ya ja ya ce, "Wallahi akwai matsala Rafi'a. Duk wata ƙofar alfarma Prince Jafar ya kulle ta. Taki ce kawai a buɗe. Har gidansa na je ya ce ba shi da lokaci na. Kira kuwa na yi masa ya fi 100 ya ƙi ɗagawa. Don Allah ki kira shi, ƙila ke a dace ya saurare ki." Shiru ta yi ta ayyana ta inda za ta fara kiransa. Katse ta Muhsin ya da cewa, "Hakan za ki daure ki kira shi Rafi'a. Shirin barin ƙasar yake, idan muka sake ya bar ƙasar nan ba a daidaita komai ba, to fa auren bestinki ya hau gorar wahala a tsakiyar teku, domin ni na san waye Jafar fiye da tunaninki. Wallahi akan biyan buƙatarsa.
Baya duba alaƙa ko ta kwabo, kuma ba shi da kirki, in dai akan ra'ayinsa ne, zai iya ɓata wa kowa rai. Jinjina kai ta yi cikin ƙoƙarin aro juriya ta ce, "Shi kenan, zan kira shi." Kashe wayar ta yi, ta lalubo nambarsa, gabanta na dukan uku uku, ta latsa har ta yi ringing ta katse, bai ɗaga ba. Ta sake kiran, shi ma bai ɗaga ba, sai da ta kira shi sau 10 bai ɗaga ba. Rubuta masa gajeren saƙo ta ce, "Please Mr. Jafar Wakil, ka ɗaga don girman Allah." Cikin seconds saƙonsa ya shigo kamar haka: "Gobe ƙarfe 7:30 zan wuce Indonesia. Ba ni da lokacin ɗaga wayarki. Idan kina son magana da ni da ke, ke ce zan iya baki 30 minutes cikin lokacina, ki zo gidana ki same ni. Yanzu, ba ɗazu ba, ba an jima ba." Zaro ido ta yi waje tana jin wani tafasasshen gumi na karyo mata. Bata gama jin zagayawar kalamansa ba, Ni'ima ta kira ta. Ta ɗaga ta fashe da kuka ta ce, "Bestie ya ƙi ɗaga wayata, wai sai dai na je gida na same shi, ni kuma ba zan iya zuwa ba." Wani kuka Ni'ima ta rushe da shi ta ce, "Kada ki min haka Rafi'a, ki taimaki igiyar aurena, wallahi ki ba shi haƙuri da yawuna, idan ya bar ƙasar nan zan daɗe ban gan shi ba. Ki je Rafi'a, please ki je." To masu sauraronmu, zan tsaya a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda wannan cakwakiya za ta kasance. Muna godiya.